DW Duniya mai yayi.
Jama'a barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku. A wannan makon a gudanar da bukukuwan ranar demokuraɗiyya, ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tuna al'umma muhimmancin demokuraɗiyya. To shirin namu na wannan lokaci zai duba yammacin Afirka ne, yankin da ke cike da al'adu da al'umma masu ƙwazo da jajircewa, amma kuma ke ci gaba da faɗi tashi da ƙalubale masu yawa na gudanar da mulkin demokuraɗiyya. Abdullahi Tanko Bala da zan gabatar muku da shirin nake cewa a kasance da mu.
Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa. Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa.
A 'yan shekarun baya-bayan nan, ƙasashe kamar Mali da Burkina Faso da Niger sun fuskanci juyin mulki wanda ya sanya ayar tambaya kan lumana da samun 'yanci.
To mu nan Nijar demokaradiyyar mu ma gurɓacewa ta yi. Tunda mutane ne aka birkita aka mai da kansu ƙasa ƙawawansu sama. Mu abin da za mu tuna kenan a demokaradiyya ta ƙasar nan wadda aka yi.
Ita demokrasiya wani abu ne wanda yake malhwa ce ta yanci na al'umma duka na duniya, amma da yanda ake iya aiwatar da ita, kaka iya zama demokradiyya ka hima mai kora shahu haka hi mai mulkin kama karya. Haka aka iya samun mulkin soja ya fi ma na demokradiyya inganci. Amma ita demokradiyya mulki ne wanda yake wara-wara, inda kowane mutum daga kowane loko da ƙauye daga birni ko ina kowa zai san da shi ake yi, kuma za a dama kuma za a yi kasahi.
Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa.
A Najeriya, demokuraɗiyya ba ta tsaya majalisun dokoki ko fadar gwamnatocin jihohi ba. Hatta a muhawara ta yau da kullum na jama'a a kasuwanni da kan tituna da kafofin sada zumunta da ma akwatunan zaɓe, mutane na tsokaci akan shin me ma demokuraɗiyya ke nufi a gare su.
To, demokuraɗiyya dai mulki ne ta mutane suke zaɓen gwamnati, haka muka santa. Amma yanzu gaskiya babu ita. Yanzu ana mulkin kama karya ne, tunda ba a bari mutane su yi zaɓe, ba a bari su nuna ra'ayinsu. To kaga mu dai ba demokuraɗiyya kenan, suna ce.
Eto, demokradiyya mulki ne na farar hula, wanda a gefe guda za mu ce alhamdulillahi, tunda dai ba mulkin soja muke ba, muna mulkin farar hula ne. Alal alƙalli za ka iya fitowa kai magana akan abin da ya dame ka ba tare da fargabar komai ba. Ya wannan shine kawai mulkin demokradiyya da nasarar shi da roman shi a wurin.
Siyasa shiri ne don ci gabanmu ga duka al'ummar ƙasata.
Najeriya, babbar ƙasa a Afirka, ta kasance zakaran gwajin dafi. Idan demokuraɗiyyar ta yi kyau ko ta samu nakasu, yakan yi tasiri babba a yankin yammacin Afirka baki ɗaya. To kowane ci gaba ka samu a siyasar Najeriya? Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasa da dangantakar ƙasashen duniya, ya yi tsokaci.
To ina ganin in har akwai wani ci gaba da aka samu tun daga shekara ta 1999 zuwa yanzu, za a ce ci gaban rashin rushewa tsarin gaba ɗaya. Misali, ko a ce kaga a baya mun ga abin da ya faru daga shekara ta 1960 zuwa 66 na juyin mulki, da kuma abin da ya faru 1983 da abin da ya faru 1993. To tun daga 99 ba a ƙara samun tsoma bakin sojoji a cikin yadda ake gudanar da sha'anin shugabancin Najeriya ba. A iya cewa tsarin farar hula yana nan, amma maganar ita kuma tsarin dimokuraɗiyya da shika-shikanta, wannan wani abu ne kuma.
Tun daga lokacin da Najeriya ta dawo mulkin demokuraɗiyya, siyasar ta riƙa sauya salo, takara ta fara yin zafi, ƙungiyoyin farar hula da 'yan ƙasa sukan fito su bayyana da'awarsu da buƙatar a yi daidai. Amma kuma har yanzu ƙalubalen na nan, rikici a lokacin zaɓe da cin hanci da kuma rashin yadda akan hukumomin zaɓe.
Gaskiya tsarin dimokuraɗiyya da shika-shikanta irin na ingancin zaɓe, sahihancin yadda za a ɗan takara ma zai fito, za a ce tun daga shekara ta 2003 abin ya fara sukurkucewa zuwa ta 2007 zaɓen da kuma yadda ake samun 'yan takarar suna fitowa, al'amarin ya ƙara har marigayi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Umar Musa Yar'adua ya yi maganan cewa tsarin da ma ya kawo shi akwai kurakurai a ciki, akwai rashin halarci, wanda shine kadai shugaba a tarihin ƙasan da ya amince da tsarin da ya samu nasara a kai ba tsarkakakke ne ba. To tun wannan lokaci a ce an samu canje-canje, musamman lokacin shugabancin Professor Tahiru Jega da aka yi zaɓe shekara ta 2011 da kuma ƙarshe na shekara ta 2015, inda jam'iyyar adawa ko haɗakan adawa ƙarƙashin jam'iyyar APC suka yi nasarar kada jam'iyyar da take mulki. Wannan wani al'amari ne da kuma yana nan a tarihi, ba za a manta da shi ba. Amma abin takaicin shine har yanzu Shugabancin ya koma kawai an maida mutane da yawa da ake mulki sun zama kamar bayi. Ba zan manta ba, kullum nukan ba da misali da abin da Dr. Ali Modibo ya taɓa faɗi, inda ya kira bayan da ya ɗanɗana kuɗarsa shi ma a hannun wani tsohon gwamna a jihar Gombe, ya ce gwamnoni fa gwamna sarkin sarakuna ne a jiha, inda ya ce emperor governance. Gwamna sarkin sarakuna ne. To wannan tsarin ya ƙara tabbatuwa a yanzu, ya ƙara lalata tsarin gudanar da dimokuraɗiyya. Kuma duk wanda ke so a tafi da shi, tun daga ɗan majalisar dattijai, ɗan majalisar wakilai da sauransu, dole sai ya zama ko dai ɗan amshin shatan mai mulkin jiha ne, ko karan farautarsa, ko yaransa, komin rashin komin cancantarsa, komin ingancinsa a matsayin shi na mai neman shugabanci. To waɗannan abubuwa duka sun taru sun ƙara lalata yadda ake gudanar da shugabancin ƙasan da kuma kwamacalar da suka biyo baya shekaru 8 bayan an kawar da jam'iyyar da ta yi mulki kusan shekara 16.
Shiri ne don 'yan siyasa su ma fa su gane siyasa.
Ga al'umma da dama dai, dimokuraɗiyya na nufin cika alkawari, yadda da cewa al'ummar da suka zaɓe ka suna da haƙƙi da tasiri, a tsare musu 'yanci da adalci. Sai dai a cewar Solomon Dalung, ɗan siyasa kuma tsohon minista tarayyar Najeriya, ya ce yanzu lamarin ba haka yake ba. Mahukunta sun yi hannun riga da kare 'yancin mutanen da suka zaɓe su.
Yancin faɗan ra'ayi kamar yadda ita tsarin mulkinmu ta ba da iko ga 'yan ƙasa ta zama an riga an haramta ta. Da mutum ya yi korafi yanzu, to idan Allah bai ɗora masa ya rufe masa asiri ba, to sai ya karasa gidan yari. Akwai yara yanzu haka waɗanda suke kulle saboda wannan. Akwai kuma irin harin da ma aka kai ma demokradiyya lokacin da an yi zanga-zanga a Najeriya, wanda aka kashe yan zanga-zanga, salin nan kuma an dawo an kashe ƙananan yara, aka kulle wata 3 ba ci, an azabtar da su da yunwa.
To amma Honorable Solomon Dalung, wani gyara kake gani ya kamata a kawo na gaggawa da zai inganta demokradiyya a Najeriya da kuma ɗorewarta?
Demokradiyya da nuna cewa gwamnati tana da haƙƙi ta kare yanci rayukan 'yan ƙasa. A yau nan zancen tsaro a Najeriya, tabarbarewar yanayin tsaro kowane rana ta yi kamari. Shugaban kasa abin da ran shi ya ga dama sai tashi ayana, kuma ta zama doka. Majalisa wanda ya kamata su kasance masu kare ra'ayi na 'yan kasa, su yanzu sun zama 'yan amshin shata. Kuma ita kotu wanda aka ce to nan ne makoman talaka, yanzu kotu ta zama nan ne bala'in talaka. To a irin waɗannan yanayin ina demokradiyya take?
Rediyo fa ta Jamani ta shirya don wayarwa ga duk ƙasa.
Mata su ma suna fafutukar samun ƙarin wakilci ba kawai a majalisun dokoki ba, suna buƙatar samun daidaito na rabon mukamai a dukkanin matakai na shugabanci. Kamar da Hajiya Hauwa Ahmed Tarauni, tsohuwar kwamishina a hukumar fansho ta Kano a Najeriya, kuma shugabar ƙungiyar mata zalla ta nunar.
Duba da yadda duniya ta riga ta canza ga baki ɗaya, sauran ƙasashen Afirka da dama sun yi nisa wajen bawa mata irin waɗannan damammaki da za ka ga mace ta samu dama ta zama sanata ko 'yar majalisa ta tarayya ko 'yar majalisa ta jiha. To gaskiya a Najeriya sai in ce kusan mu an bar mu a baya, mata ba su cika samun waɗannan damammaki kamar yadda 'yan uwanmu mata na sauran Afirka suke samu ba. Kamar yanzu a Rwanda, ɗan wani ittifaki da aka yi, Rwanda kusan su ne suke leading wajen saka mata a cikin makamai na mulki. Kusan kaso 61.25 na mukamin da suke ƙasar Rwanda gaskiya mata ne, wanda kuma Najeriya mu nan mu ne na ƙasa na ƙarshe a wajen participation na ko kuma ce wakilci na mata a harkar mulki a federation.
Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa.
A yayin da muke waiwaye kan dimokuraɗiyya, akwai buƙatar nuna ƙuduri na gaskiya walau a matsayin shugabanni ko kuma 'yan ƙasa wajen ƙarfafa ginshiƙin dimokuraɗiyya na 'yanci da adalci da rashin nuna bambanci ko ɓangaranci, saboda dimokuraɗiyya ba garaɓasa ba ce. Nauyi ne da kuma haƙƙi wanda idan ka ɗauka ya kamata ka sauke cikin aminci da kyautatawa. To masauraro, a nan za mu sa aya a shirin na wannan lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Abdullahi Tanko Bala ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
Siyasa shiri.
Su